Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan lokaci namu mai tarin albarka. Yau maudu'in da muke tafi muku da shi shine ɓuɓɓulowar ruwa daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salati da aminci su tabbata bisa shugaban annabawa da manzanni tare da iyalan gidansa da dukkan sahabbansa. Hadisi daga Sayyidina Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ce, mutane sun ji tsananin ƙishin ruwa a ranar Hudaybiya, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani akushin fata a gabansa, sai ya yi alwala. Da ganin haka sai mutane suka taho gare shi kamar za su yi kuka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, me ke gare ku? Sai suka ce, ba mu da ruwan da za mu yi alwala da shi ko wanda za mu sha, sai wannan da ke gabanka. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya hannunsa mai albarka a cikin wannan akushin, sai ga ruwa yana bulbulowa tsakanin yatsunsa tamkar idan ruwa, wato kamar rafi ko ƙorama. Sai muka sha kuma muka yi alwala. Mai ruwayar ya ce, na tambayi Jabir bin Abdullahi al-Ansari, shin menene adadinku? Sai ya ce, ko da mun kai mutum 100,000 wannan ruwan zai ishe mu, amma dai a lokacinmu mu 1,500 ne. Bukari da Muslim ne suka ruwaito shi. Ga wani hadisin ma daga babban kadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Sayyidina Anas bin Malik. Anas ya ce, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin sallar la'asar, mutane sun nemi ruwan alwala amma ba su samu ba. Sai aka kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin alwala, da ya sanya hannunsa mai albarka a cikin wannan ƙwaryan, sai ya umarci mutane cewa su zo su yi alwala daga gare shi. Hakika ni na ga ruwa yana bulbulowa ta ƙarƙashin yatsunsa masu albarka, mutane sun yi alwala har zuwa na ƙarshensu. Imamul Mazani radiyallahu ta'ala anhu ya ce, bulbulowar ruwa ta tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya fi cika a wajen mu'ujiza fiye da bulbulowar ruwa daga dutse a lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya bugi dutse da sandarsa. Domin kuwa an riga an saba ganin ruwa yana fitowa ta cikin duwatsu, saɓanin fitowarsa ta tsakanin nama da ƙashi. Wannan ba a taɓa gani ba tun da aka halicci duniya sai a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas haƙiƙa wannan ruwan da ya fito ta jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ruwa mafi daraja, mafi daɗi, mafi tsarki, mafi ƙayatarwa a duniya da lahira. Domin kuwa in dai kowane ruwa yana samun daraja ne saboda maɓuɓɓugarsa, to ai babu wani bagire mai daraja kamar fatar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.